To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabil kiram. To a gurguje yan uwa, ga wani ɗan takaitaccen bidiyo mun kawo muku wanda yake nuna a wasu ganyayyaki wanda Hausawa suke amfani da shi, ma'ana mahalba na gargajiya, kuma ana amfani da su tun da tun kaka da kakanni shi suke magani da shi, kuma da shi suke samun waraka, kuma har ila yau ana ta amfani da shi. Ko mu ma kanmu muna muku amfani da wasu daga cikinsu wanda muke shirya muku ko kuma mu nuna muku magunguna. Kuma da yarda Allah subhanahu wataala ɗaya bayan ɗaya za mu iya ɗaukar su, za mu riƙa nuna muku duk lokacin da muka samu dama abin da ake yi da wa'innan ganyayyaki da za mu nuna muku insha Allahu ta'ala. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nuna muku tun daga farko. Kowanne za mu nuna muku sunan shi ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuka ga muna ɗaɗɗaga su. Amma kafin nan, wannan ne farkon shigowar ku, muna buƙatar ku da ku yi mana subscribe, kuma ku latsa alaman ƙararrawa, kuma ku yi like domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa mu riƙa kawo muku irin wa'innan abubuwa akai-akai da yarda Allah. To na farko dai wannan da kuke ganin shi ina taɓawa shi ne ake cewa zazar giwa. Zazar giwa ce wannan, ita ce mai ƙayoyi kun gani, amma lokacin da tana ɗanya ce. Wannan kuma da kuke ganin sa shi ne ake cewa farar biya rana. Farar biya rana, in ka ji ana cewa farar biya rana, to wannan ne gashi. Shi kuma wannan da kake gani shi ne ake cewa mallaka kenan, wanda ake haɗa magani irin na mallakan miji da kuma hayaƙin da dai sauransu. Wannan kuma da kake gani ƙaiƙai ne koma kan masheƙiya kenan. Shi ne ake cewa ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Yauwa. Bayan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, kamar da kuke ganin shi dai, na san dai za a iya gane shi ko siya aka je kafin mu nuna komai abin da za mu yi. To wannan kuma ga shi nan za mu nuna shi, wannan kenan shi ne ake ce mai mai ɗaci. Mai ɗaci ake ce mai, sunan shi kenan, kuma haka maharba suke ambata sunan shi, ba duk da dai ban san ya ake ambata shi a nan wajejen ku ba. Wannan kuma shi ne shashatau. Wannan shashatau, wannan wanda nake nuna ban na sa hannuna a ciki ƙaya gare, sunan shi dai dai sunan shi. Ana yin amfani da shi. Shi kuma wannan shi ne ake cewa ƙayar fusa, wanda na ɗan taɓa ɗin na ƙyale saboda yana ɗan soke hannu. Shi kuma wannan taba-taba ce, mun sha yin bayani ma a kanta, kuma tana maganin zazzaɓi sosai. Wannan kuma tsamiyar ƙasa ce. Wannan ita ce ake cewa tsamiyar ƙasa. Wannan kuma shi ne ake cewa hankaɗafi lokacin da yana ɗanye ne kenan, saboda yanzu ƙarshe-ƙarshen damuna ne. Wannan kuma irin ta baya ce wadda muka wuce, shi yasa muka ajiye ta, ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Wannan kuma ƙwatai. Wannan ƙwatai ne duk a cikin mallaka muna haɗa da su. Sannan kuma wannan shi ne, shi ma wannan ƙwatai ne, duk a ciki yake gabaki ɗaya. Wannan kuma baba ne, sunan shi baba. Baba duk za mu faɗi amfanin da ake yi da su da yarda Allah. Wannan kuma aboki, abokin mata, shi ma ana haɗa mallaka da shi, ana sha da nono da dai sauransu, har hayaƙi ana haɗawa da shi. Wannan da kuke ganin shi yana da amfani sosai. Wannan kuma tsintsiyar mahalba. Wannan tsintsiyar mahalba ce. Wannan kuma ɗaɗɗara ne. Ɗaɗɗara shi ne wannan da kuke ganin shi. Wannan kuma ganyen da kuke gani shi ne ake ce mai ganyen gilo ko kuma gilo. Gabaki ɗaya abin da ake ce mai kenan gilo kenan, shi ne ake cewa gilo wannan. Wannan kuma sakayau ne wanda yake maganin sanyi sosai, ko kuma ana ce mai zaƙi banza, wanda ko siga ka sa a bakinka ka ɗanɗana shi, to za ka ji ba zaƙin sigan nan. Ko dabino ka ci ka ɗanɗana wancan abin, za ka ji ba daɗi. Wannan kuma zafa ne ko zafa-zafa, ana yin maganin sanyi sosai. Wannan kuma shi ne ake cewa yangwam. Yangwam ake ce mai. Wannan kuma kamar yadda kowa ya sani idon zakara kenan, ga 'ya'yan can ma a jiki. Wannan kuma farar bahillatana. Farar bahillatana ta bushe ne, ta ɗan kai ga ta ɗan fara bushewa. Wannan kuma nonon kurciya ne. Nonon mi? Nonon kurciya kamar yadda ake gani shi ne wannan ake cewa nonon kurciya. Sannan kuma waɗannan duk su garafuni ne dai da sauransu, su ne dai ban a wannan ɗin sunansu ba, ban sauko su sosai a ciki ba. Sannan wannan ganyen da kuke gani shine ganyen zurman kenan. Ganyen zurman, kun ga yadda ganyen zurman yake. Insha Allahu shi ma za mu zo mu yi bayani da abin da yake ɗauke a jikin shi na amfaninnika sosan gaske. Sannan kuma wannan da kuke gani gwandaddawa. Gwandaddawa ce, don wannan ma ina da ita a gidana ma, tana nan duk tana ta 'ya'ya. Wannan kuma da kuke gani kin fa amarya kenan. Shine da Larabci muke ce mai raihan. Insha Allah akwai darasin mu na gaba ma kuwa zuwa gobe ko jibi.
Za ku ga bidiyo a kan shi in Allah ya yarda maganin da yake. Wannan kuma goga masu ne, duk an riga da an san shi. Goga masu kenan gurin. Yauwa, yana magunguna dama gaskiya sosai. Shi ma duk za mu faɗi a hankali a hankali da yardan mahalicci insha Allahu. Wannan ne to muka ba da, muka ce da Allah da Annabi wanda ya san sunayen shi, saboda yana da karo da juna sosai sunayen shi. In Allah ya sa kun gani kun san sunan wannan na farko, su biyu ne za mu faɗi, da wannan wanda muka nuna sannan kuma da wannan. In an san sunansu muna buƙatar a rubuta mana ana a comment section, duk wanda ya san sunansu yanda ku kuke kiransa a nan yankin ku, muna buƙatar da Allah a rubuta mana. Muna godiya da kuka tsaya kuka ga wannan bidiyo namu. Kar dai ku mance da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa domin in muka ɗora sabo yawwa ya shigo muku dandana insha Allahu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Mun gode sosai. Mu haɗu a bidiyo na gaba zuwa gobe insha Allah.